Wata sabuwa yanzu-yanzun: shugaban 'yan sa-kai na jihar Katsina ya tona asiri bayan an sace janar ɗin soja jiya. Idan ba ku manta ba, jiya aka wayi gari da wani tsohon janar ɗin soja wanda ya taso daga jihar Kaduna zuwa jihar Katsina, inda bayan ya shigo wani ƙauye wanda ake kira da Mani, a nan 'yan ta'adda suka tare shi, wanda kuma a ƙarshe suka harbi direban motan da yake ciki, wanda take yanke direban motan bayan ya tsaya ya fita a guje, wanda kuma ya fita da raunin bindiga. Kamar dai yadda rahotanni suka nuna cewar lallai shi wannan direban mota ya sha da ƙyar, amma wannan janar ɗin soja yanzu haka yana hannu tare da matarsa da kuma 'yarsa guda ɗaya, wanda yanzu haka an yi cikin daji da su. Sai dai wannan shugaban 'yan sa kai na jihar Katsina ya nuna matuƙar ɓacin ransa, inda ya ce wannan matsala da ake fama da ita a ƙasar nan tamu Najeriya, ya ce kuma musamman a arewacin Najeriya, ya ce lallai ba a daina ganin laifin jami'an tsaro kwata-kwata, ba laifinsu ba ne ba, inda ya ce ba wai su 'yan sanda ba, ba kuma sojoji ba, inda ya ce hatta 'yan sa kai, in dai gwamnati ta ba su izini, cikin awa 24 za su iya ƙarar da wa'innan 'yan ta'adda ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ko da wani lokaci idan irin wa'innan abubuwan sun taso marasa daɗi, za ka ga lallai jami'an tsaro da dama ɗaiɗaiku suna fitowa daga cikinsu suna yin magana cewar lallai fa wannan abin da yake faruwa na ta'addanci da ake yi ko da wani lokaci, lallai gwamnati ce bata ba da dama ba. Mu har yanzu mun rasa shin wane ne zai ba da izini a je a yaƙi wayannan 'yan ta'adda? Shin shugaban ƙasa ne zai ba da izini, ko shugaban 'yan sanda ne ke da iko, a'a, ko shugaban sojoji? Mu dai har yanzu ba mu san wane ne takakken wanda zai ba da izini akan a yaƙi wannan 'yan ta'adda ba. Domin abin da zai baka haushi shine irin waɗannan abubuwan idan sun taso, zaka ji shi kanshi wani lokaci gwamna guda ne zaka ji ya ce lalle shi ma ba a ba da izini ba ne ba, domin da an ba da izini daga sama wani 'yan ta'adda za a kawo ƙarshen su. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya gwamnan jihar Zamfara ya fito ya irin wannan magana, inda ya ce wa'innan 'yan ta'adda da lokacin da suke fita yana gani ta wayansa, da lokacin da suke dawowa yana gani ta wayansa, to amma kuma a sama ba a bashi dama ba domin yaƙi wannan 'yan ta'adda. Sai dai wannan magana da wannan gwamnan jihar Zamfara a wannan lokaci ta jawo cece kuce sosai, inda ake ganin cewa to lalle ya riga ya kasa, har wasu ma suke cewa idan har ba zai iya mulki ba, to lalle ya sauka ya bar wannan mulki. Kuma cikin su har irin su Aminu J Town, inda a wannan lokaci suka fito suka kiraye kiraye. Abin da ake nuna ko da wani lokaci a zahiri shine a ƙasar nan tamu Najeriya ana nuna cewa lalle shugaban ƙasa shi kaɗai ke da iko, gwamnoni ba su da iko, 'yan sanda ba su da iko, sojoji ba su da iko, sai abin da shi kaɗai ya faɗa. Ni kuma da a tunanina ina gani wannan mulki da ake a wannan ƙasar tamu Najeriya, gwamna yana da iko a jiharsa, lalle yayi abin da ya dace, sannan shugaban ƙasa shi kuma yana da iko a ƙasa gabaki ɗaya, 'yan sanda suna da ikon su, sojoji suna da ikon su. To amma dai irin wa'innan bayanai da ake ko da wani lokaci, sai ka ga cewa lalle kamar cewar yanzu gwamna bai da iko a jiharsa ya kashe wannan 'yan ta'adda, dole sai shugaban ƙasa ya ce. In kuma shugaban ƙasa bai ce ba, to lalle ina gani kamar yadda ake nufi, to lalle bai da iko ya kama 'yan ta'addan nan ya kashe. Tunda yanzu wannan janar ɗin soja da aka sace, shi kan ji shugaban 'yan sa kai ɗin nan ya nuna cewa lallai babu wata hanya da za su iya bi su kuɓutar da shi. Lallai wannan kuɗin fansa da ake buƙata, lallai dole sai an ba da, domin wannan 'yan bindigan ana zargi cewar sun riga sun samu wasu bayanan sirri tun daga lokacin da shi wannan tsohon janar ya taso daga jihar Kaduna, inda kuma ya nufi jihar Katsina, wanda kuma kamar yadda shi shugaban 'yan banga ya bayyana, ya ce lalle wannan hanya da shi wannan tsohon janar ɗin soja bi, lalle wannan hanyar an riga an rufe ta kwata-kwata, ba ma abinta, kuma duk wanda zai bi wannan hanyar to lalle dama sai dai ya shahada. In Allah ya sa ya tsira shikenan, in kuma bai tsira ba, to lalle fa 'yan ta'adda ko da wani lokaci za su iya kama shi. Inda ya ce kuma idan ma kai mai mukami ne za ka bi wannan hanyar, sai ka tabbatar cewa kana tarin jami'an tsaro masu tarin yawa sannan ka iya bin wannan hanyar. Inda ya ce shi kuma wannan janar ɗin soja an riga an ba da bayanansa lalle tun kafin ya taso, shi yasa kuma tun da ya taso yana zuwa daidai wannan yankin, 'yan bindigan nan take yanke mota shi ita suka hara, wanda kuma a ƙarshe suke ƙoƙarin su tsaida wannan direban mota, amma kuma shi direban mota shi ya ƙi tsayawa, inda take yanke ne suka harbi wannan direban mota. To ganin sun riga sun same shi, a ƙarshe dai ya samu guri ya samu ya faka, inda ya fita da gudu kuma suka ci gaba da harbin sa, amma shi dai direban motan ya samu ya tsira, shi kuma wannan janar a take yanke suka kama shi suka tafi da shi.
Abin da zai baka haushi shine su fa wayannan 'yan ta'adda sun san wannan jami'in tsaro da suka kama, sun san fa ya daga cikin manyan jami'an tsaro, duk da kuma ya yi ritaya, su sun san cewa lalle har yanzu ya da sauran daraja a idon gwamnati. Kuma inda suna tunanin cewar lalle irin wannan ta'addancin da suke lalle za a tashi a yaƙe su yadda ya kamata, ni ina ganin ba za su kama janar ɗin soja ba, domin janar ɗin soja lalle ba wai irin talaka ne wanda suka saba kama ba ko da wani lokaci su ce lalle sai sun tilasta an ɗauki kuɗin fansa an ba su. To amma da yake suna ganin cewar ba su ɗaya ba su biyu ba, dama 'yan ta'adda ire-iren su sun sha kama janar ɗin soja su yi garkuwa da shi, wani lokaci su kashe shi. Domin idan ba ku manta ba, aya kwanakin baya sun kama wani janar ɗin soja wanda shi ma ya ritaya, wanda suka je har cikin gidansa, wanda wannan tsohon janar ɗin soja ya kai kimanin shekaru 70, amma haka wayannan 'yan ta'adda suka je gidansa cikin dare da manyan makamai, inda suka fara kwankwasawa, inda kuma a ƙarshe da ya ji ana bugawa ya fito bakin ƙofa ya ce su wane ne, inda suka ce 'yan bindiga ne, inda ya ce to lallai su daina bugawa, bari ya buɗe ya zo gurin su. Wanda kuma a ƙarshe wannan janar ba tare da ya ji wani tsoro ba, tunda dama bindiga aikin su ce kuma sun riga sun saba harba ta, to kaga ai ba wani abu da zai bashi tsoro. Wannan ni ina ganin kila sai dai in bam suka zo da shi, kila shi ne zai iya tsorata, amma ba wai bindiga ba. Wanda take yanke wannan janar ya fito zo wajen wannan 'yan bindiga, inda ya tambaye su me suke buƙata, kuɗi ne? Suka ce a'a, su ba kuɗi suke buƙata ba, suna buƙata lalle za su tafi da shi daji ne. Inda ya ce to ba matsala, amma shi fa yanzu lalle kafa shi ba ta da lafiya, ba zai iya tafiya ba, amma su bashi mashin wanda zai hau a tafi da shi. Wanda kuma take yanke wannan janar shi ma bai musu gaddama ba, inda kuma suka ɗora shi akan mashin wanda suka tafi da shi salin alin ba tare da an harbi kowa a wannan guri ba. Domin a wannan lokaci kaga da ya jayayya ya nuna ba zai tafi ba, za su iya bindige shi a wannan guri, sannan kuma za su iya cin mutuncin iyalansa. To amma tuna dama shi kaɗai suka zo nema, to bai musu gaddama ba, wanda kuma suka tafi da shi. Bayan an tafi da shi, kuna gani shi ma dole sai da aka biya miliyoyin kuɗi da kira aka samu aka fanso shi. Shi kan yanzu wannan janar ɗin soja da aka tafi da shi tare da shi da matarsa da kuma yarsa, to yanzu fa rayuwar shi tana cikin hatsari. Domin ni na tabbatar yanzu jami'an tsaro ba za su gaya mana irin ƙoƙarin da za su yi ba na tabbatar cewa sun ceto shi. To amma wani lokaci za ga su irin waɗannan manyan mutane idan tsautsayi ya ritsa da su, lalle an riga an kama su, za ka ga da dama wani lokaci ko da an biya kuɗin fansa, lalle za ka ga jami'an tsaro suna nuna cewa ba a biya kuɗin fansa ba, suna nuna cewa lalle sun je sun yi hikima ne suka samu suka kuɓutar da su. Eh, mun yadda wani lokaci lalle ana yin hikima idan an sace manyan mutane irin wannan ana kubuto da su. To amma kuma wani lokaci lalle ana biyan kuɗin fansa, domin idan aka ce yanzu su suna ganin jami'an tsaro suka fito suka nuna cewa lalle sun biya kuɗin fansa ne suka karɓo ɗan uwansu, to suna ganin cewa lalle sun yi abun kunya, tunda dama abin da gwamnati take takama da shi shine bindiga, yan ta'adda abin da suke takama da shi shine bindiga. Domin ni na tabbatar inda ce wa'annan 'yan ta'adda sukan zo da addan ne kuma sukan zo da gora domin su ce lalle za su tasa mutane su garkuwa da su, tunda na san mutanen mu lalle akwai tsoro, ko da da adda da gora din ne lalle ake garkuwa da mutane, ni na tabbatar wasu za su iya bin su daji, amma kuma akwai wanda ba za su bi su daji ba. Domin yanzu kuna gani da bindiga ake wannan harka ta garkuwa da mutane, amma har yanzu akwai sauran maza wanda za ka ga in an zo a tafi da su daji za su san cewa lalle ba za su biyayya ga wannan 'yan bindiga ba, kuma za su fito na fito da wannan 'yan bindiga, wanda kuma a ƙarshe wani lokaci ka samu nasara akan 'yan bindigan, wani lokaci 'yan bindigan su samu nasara akan ka. Amma kamar yadda shugaban 'yan bangan nan ya bayyana shine lallai ya kamata in shugaban ƙasa ke da ikon ya bada izini, to lallai ya bada izini cikin awa 24 a yaƙi wani 'yan ta'adda. In kuma shugaban 'yan sanda ne, to muna roƙonsa da ya bada izini. In kuma shugaban sojoji ne ke da wannan iko, to muna roƙonsa ya bada izini. In kuma gwamna ne, to lallai duk wanda ke da iko daga cikin wannan shugabanni, muna so lallai ko da wa'annan 'yan sa kai ne a ba su izini cikin awa 24, kamar yadda ya bayyana. In dai an ba su izini sannan kuma aka ba su kayan aiki, wani 'yan ta'adda lallai za su kawo ƙarshen su ba tare da wani ɓata lokaci ba. Abin da zai baka haushi shine za ga duk wani ɗan siyasa ta ƙasar nan tamu Najeriya ko da wani lokaci zai nuna cewa lalle fa idan ya hau mulki ƙoƙarin da yake wannan matsala na rashin tsaro a kawar da ita, amma kuma wannan magana ya zama maganar banza kuma ya zama wasan yara. Gashi nan ana mulkin demokradiyya kusan shekaru 26 bana, amma kuma har yanzu wannan matsala ta rashin tsaro kullum tana karuwa ne, ba fa wata tana raguwa ne ba. Duk wanda ya hau mulki yanzu ya zo shekara 8, daga baya sai ka talakawa suna cewa lalle in ya sauka ai kwanda shi. Yanzu ku duba ku gani tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, yadda ya zo ya hau kan wannan mulki a wannan lokaci ana ganin cewa lalle a cikin mulkin sa an takura, a cikin mulkin sa an dawwala. To amma kuma sai gashi daga baya yanzu mun dawo muna yabansa, muna ganin cewa lalle da ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yana raye, kai da ma wannan mulki ya zarce haka. Talakawa daga baya wasu suka zo suka fashe da kuka baccin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a mulki, inda suka zo suna da na sani cewa yanzu abubuwan da suke faruwa lalle a mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari irin wannan abubuwan kwata-kwata ba su faru ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Ga cikakkun bidiyoyin don ku
Amma shi wannan professional kidnapping ne aka yi, domin cewa sun san yana zuwa, sun san cewa a kalan mota kaza yake. Saboda haka da suka zo suka ga direban yayi attempted din ba zai tsaya ba, shine suka harbi direban. Nan zaka gane cewa lalle lalle sun san cewa motar da yake ciki kenan. Da suka zo suka ɗauke shi, kuma suna ɗaukar shi, ba su ƙara ɗaukar wani a hanyar ba, ba su ƙara tara wani ba, su ƙara harbin wani ba, suka wuce da shi daji. To gaskiyan magana kenan, idan ana so wannan mutumin a dawo da shi cikin ƙoshin lafiya, to kuɗi suke buƙata. Dole ne a biya su kuɗin fansa. Idan an biya su kuɗin fansa, sannan daga baya duk wani mataki da ya kamata a ɗauka, a ɗauka. Tun kafin ya bi hanyar Katsina suna da bayanan sirrin cewa ga kalan motarsa, ga lambar motarsa, kuma su kaza ne a cikin mota, kuma ba sa da escort, ba sa da kaza. Kuma wannan hanyar, ina gaya maka, da close ta, an rufe ta, ba a bin ta in mutum ba da escort yake ba ko makamantansu, sai dai in mutum ya yi shahada ya kundume zai bi hanyar nan. Saboda haka suna da reporting, shine dalilin da yasa yana zuwa dama sun san shine.
Ƙasa da awanni 24 bayan da wasu 'yan bindiga suka sace tsohon daraktan yaɗa labarai na rundunar sojan Najeriya a yankin Matazu da ke jihar Katsina. Ya zuwa yanzu al'ummar yankin har ma da jihar ta Katsina baki ɗaya na ci gaba da kakabin ƙarfin halin waɗannan mutane da har suka kai ga damar samun sace wannan mutum. Sai dai a cewar Armaya'u Agwada, shugaban 'yan sa kai 'yan sintiri na arewacin Najeriya, ya bayyana cewa dama dai tuntuni waccan hanya da shi Major General Rabe biyu an rufe ta, ba abin ta sakamakon bala'in 'yan bindigar. Kuma alamu ya zuwa yanzu sun tabbatar da cewa salon yadda 'yan bindigar suka sace General ɗin, dama dai sun samu bayanan sirri tun daga jihar Kaduna inda ya taso.
Wato abin da yake faruwa dai kawai shine shi ainihin direban nashi su kasa sun halbi direban nashi, sai suka ɗauke shi, shi kuma da shi da matar shi, sai suka je suka ba direban kuɗi, suka ce mishi ga wannan kuɗin, a goya shi a mashin a kai shi asibiti domin ya nemi lafiya, ba za su iya zuwa da shi ba. Saboda haka wannan abun an shayin shi, an sha ko kwanakin baya kasa an ɗauki wani general a Tsiga, wanda wani general a Tsiga. Saboda haka wannan al'amari da yake faruwa musamman a jihar Katsina da kuma Zamfara da Kebbi da Sokoto da Niger da Kaduna ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Mun sha gaya wa mutane cewa wannan al'amari ba wai kai tsaye laifin jami'an tsaro ba ne. Ya kamata mutane su gane, in har laifin jami'an tsaro ne, me zai sa a ɗauki ɗan sanda, me zai sa a ɗauki soja? Sojojin da aka ɗauka, an ɗauki general, an ɗauki captain, an ɗauki lieutenant colonel, jami'an 'yan sanda an ɗauki wanda yake matsayin DPO ma an tura shi zai service, an ɗauke shi. So kaga abun ya kamata a ce mutane sun tsaya sun yi karatun ta natsu, ba wai da abu ya faru a ɗoro alhaki a ɗora ma jami'an tsaro ba. Kuma yanzu ina gaya maka, yanzu haka wannan jami'an tsaron sojoji su ne za su iya yin mai yiwuwa wajen ganin cewa sun biya kuɗin fansa domin a dawo da wannan bawan Allah da aka ɗauke.
Wannan yake nuna ba wata hanya kenan da shi wannan general zai daga iyalansa sai an biya kuɗin fansa?
Shi kidnapping ka san kala-kala ne. Akwai random kidnapping, akwai professional kidnapping. To random kidnapping shine wanda za a zo a tara hanya, a yi harbi kan mai uwa da wabi, duk wanda aka samu, ko mace ko namiji, a zo a kwashi mutanen da ba a yi target ɗinsu ba. Amma shi wannan professional kidnapping ne aka yi, domin cewa sun san yana zuwa, sun san cewa a kalan mota kaza yake. Saboda haka da suka zo suka ga direban yayi attempted din ba zai tsaya ba, shine suka harbi direban. Nan zaka gane cewa lalle lalle sun san cewa motar da yake ciki kenan. Da suka zo suka ɗauke shi, kuma suna ɗaukar shi, ba su ƙara ɗaukar wani a hanyar ba, ba su ƙara tara wani ba, su ƙara harbin wani ba, suka wuce da shi daji. To gaskiyan magana kenan, idan ana so wannan mutumin a dawo da shi cikin ƙoshin lafiya, to kuɗi suke buƙata. Dole ne a biya su kuɗin fansa. Idan an biya su kuɗin fansa, sannan daga baya duk wani mataki da ya kamata a ɗauka, a ɗauka.
Al'amuran na tsallakawa kan manya-manyan jami'an tsaro, musamman ma irin su wannan Major General. Wannan yake nuna kamar an zo gabar da waɗannan 'yan bindiga suna nema su kankan kan da gwamnati kenan?
A'a, ba za su iya yin kankan da gwamnati ba, amma dai ina gaya maka cewa lalle lalle matakan da muka ce a ɗauka a yaƙi 'yan ta'adda kai tsaye duk inda suke a yaƙe su, ba tare da cewa an bari sai sun zo sun yaƙi mutane ko sun zo sun kai hari ko sai sun zo sun tara hanya ko sun zo sun yi planning ba. A yanzu sansanin 'yan ta'adda da yake arewacin Najeriya, muna da sansanin 'yan ta'adda wanda ake ce ma daba kenan. Muna da daba daba na barayi kusan daba 175.
Kowace daba za ka iya samun mutum 500, wani wurin mutum 1000, wani akwai ma dabar da za ka samu mutum 3,000 a cikinta. To saboda haka duk waɗannan ina gaya maka wanda aka tantance kenan, banda ƙananun wayanda ba a tantance ba. So ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki akan waɗannan dabobi, a je a kai musu hare-hare ba tare da cewa an bari suna ci gaba da zama a matsayin sansanin 'yan ta'adda ba, an yaƙe su, an tarwatsa su. To wannan shine zai ba da damar cewa ba za su ƙara zuwa su tara hanya ko kuma su yi professional kidnapping ba.
Idan aka yi la'akari da yadda suka sace wannan babban jami'in soja duk da ya yi ritaya, wasu suna zargin cewar kamar akwai na cikin gida, wato insiders ko kuma informers, waɗanda suke tsegunta waɗannan masu garkuwa da mutane duk wani motsin wasu manya a cikin gwamnati da har hakan take faruwa.
To ai wannan ba wani abun ɓoyayyen abu bane. Ai su 'yan kidnapping ba su taɓa yin kidnapping ba, ba su koran dan kidnapping ko professional kidnapping, whatever, ba su taɓa yin kidnapping ba ba tare da sun samu bayanan sirri ba. Wato su suna da kuɗaɗen da suke siyan bayanan sirri. Kuɗin fansa, ransom ɗin nan da suke karɓa, idan ka lissafa kusan 35% suna bayarwa ne wajen sayan bayanan sirri. Wato abin da muka yi ta kira ga gwamnati kenan, gwamnati ta buɗe wani sashe, wata cibiya ta sayan bayanan sirri zuwa ga 'yan ƙasa. Wato 'yan ƙasa za su riƙa bata bayanan sirri cewa ga abubuwan da yake faruwa, situation report kenan. Ta ware shi personal, ba wai na ce babu, a cire a ce cibiya ce mai zaman kanta ta sayan bayanan sirri a gurin 'yan ƙasa. To tun da an rasa wannan, su kuma 'yan ta'adda yanzu su suke amfani da wannan ransom, kuɗin fansa kenan da suke karɓa, suke sayan bayanan sirri da su, suke sayan makamai da su, suke sayan babura, wato da su suke sayan duk wani abu da zai taimake su wajen gudanar da ta'addancin su. Saboda haka ka sani, wannan jami'in soja, tsohon ritayar jami'in soja, tun kafin ya bi hanyar Katsina suna da bayanan sirrin cewa ga kalan motarsa, ga lambar motarsa, kuma su kaza ne a cikin mota, kuma ba sa da escort, ba sa da kaza. Kuma wannan hanyar, ina gaya maka, they are closed, ta an rufe ta, ba a bin ta in mutum ba da escort yake ba ko makamantansu, sai dai in mutum ya yi shahada ya kundume zai bi hanyar nan. Saboda haka suna da reporting, shine dalilin da yasa yana zuwa dama sun san shine, suka harba direban kuma suka ɗauke shi da shi da matar shi suka tafi da su. Saboda haka gurin su ya cika. Saboda haka wallahi tallahi ina mai tabbatar maka, Galadanci, idan an ce wannan 'yan ta'addan jami'an tsaro an ba su oda su gama da su a sati ɗaya, sai aka ce an jami'an tsaro iya na 'yan sanda ko sojoji an ba su dama, an ba su full confidence, aka ce su shiga daji inda wani daban ɗan ta'adda yake ba a son ganin shi, an yarda su karkaɗe su, wallahi tallahi ina mai tabbatar maka, Galadanci, 24 hours ma kai ka da ina maganar sati, 24 hours yayi yawa. Kai mu ɗinnan fa, mu ɗinnan in gwamnati ta ce ta yarda ta amince mu je mu karkaɗe 'yan ta'addan nan gabaki ɗaya, wallahi ina gaya maka za mu gama da su da izinin Allah.
Jama'a, kun ji haƙiƙanin bayani na gaskiya wanda wannan shugaban 'yan sa kai ya faɗa, kuma ni na tabbatar abubuwan da yake faɗa gaskiya ne. Kuma inda a ce yanzu kamar yadda ya faɗa gwamnati za ta ba jami'an tsaro izini, ni na tabbatar wa'innan 'yan ta'adda an fi ƙarfinsu kuma za a kawo ƙarshensu cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai babban matsalar da yake faruwa shine mu talakawa ba mu san wane ne a cikin 'yan siyasan nan ba wanda idan mun zaɓe shi zai iya zuwa ya kawo mana wannan ƙarshen 'yan ta'adda. Shine babban matsalar mu, domin kullum talaka, musamman na arewacin Najeriya, babban gurin da yake shine ya samu ɗan siyasan da in har ya karɓi mulkin shugabancin ƙasar nan, wannan matsala na ta'addanci a ce an kawo ƙarshensa. Shine kullum gurin talaka. Amma duk wanda zai zo, za ga da wani sabon salo zai zo, a kuma a ƙarshe talaka su yadda su aminta su zaɓe shi, amma a ƙarshe wallahi yana hawa wannan mulkin zai ci amana. Daidai da irin fito a kafafen sada zumuntan nan mu zo mu magana, da muna jin tsoron irin kamun da ake ma 'yan uwanmu 'yan kafafen sada zumunta, to wata magana ma baka isa ka fito ka faɗe ta ba. To amma a haka nan muke fitowa muna faɗa. Daga cikin wanda kwanan shi ya kama in ya ƙare su harbe shi, kwanan shi ne ya ƙare, wanda kuma ya kama su ɗaure su kai shi su ɗaure su. Allah ya ba mulki. Ita dai dama daɗin duniya ba a dawwama. In ka fito ka faɗi gaskiya, wani ya amfani da ƙarfin mulkin sa ya zalunce ka, duniya ne, babu wanda zai dawwama a cikinta. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yanzu yana ina? Ya yi mulki shekaru 8 ya gama, yanzu ya koma ga Allah.
Da masoyansa da waɗanda ba sa son sa, ya mutu ya bar duniya. Yanzu abin da ya aikata shi zai tarar. In yayi mai kyau zai tarar, in yayi mara kyau zai tarar. To kaga bai kamata wani ya ɓata ma lokaci kansa lokaci ba, wanda kuma kamar yadda ya mutu ya bar duniya, haka kuma kowa shi ma zai bi shi ya koma ga Allah. Don haka ko da wani lokaci babban abin da ya kamata mutane su yi kawai shine gaskiya. Duk wani wanda ya fito ya ce a zaɓe shi zai mana magani matsala na wannan tsaro, to lalle ya iya bakin ƙoƙarinsa, ko da 'yan ta'addan nan ba ƙare duka ba, ya zamanto cikin kashi uku an ragargaji kashi biyu, kaga za a samu sauƙi. Amma yau ƙasar nan tamu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, akwai jihohi da dama wanda kai ko kuɗi aka baka aka ce ka bi ta hanyar, wallahi ba za ka iya bi ba, saboda ka tabbatar cewa in dai ka bi wannan hanyar to ka tafi har abada, ka tafi kenan. Sai dai ko in kwanan ka na gaba, in ka shiga hannun wannan azzalumai an ba da wasu kuɗaɗe daga ba a cetonka. Amma ko in ba haka ba, in ka tafi ka tafi har abada kenan. Tunda yanzu wannan kuna gani fa, janar ɗin soja ne aka ce an kama. Dan girman Allah, yanzu ina ni ga talaka wanda bindiga ma in madda hannun jami'an tsaro ko kuma in ganta an nuno ta a TV ban taɓa maganin ta ba. To kuma ni yanzu ya kace gani kenan? Ai kaga tun da guri kafin wannan abin ya zo inda nake, kaga in kwashe ina inawa in san inda na nufa. Tunda kaga janar fa aka ce an kama, janar wanda yanzu na tabbatar ko yaƙi za a je dama su za a tura. Mu dama irin ba ta mu ake ba. Mu yanzu dama idan wuri ya rikice aka fara harbe-harbe, mu dama ƙoƙarin da za mu kawai mu shiga cikin 'yan gudun hijira mu ta gudu. Shine abin da za mu yi tunda ba mu da bindiga hannunmu. Domin dama wanda ke da bindiga hannun shi shine hukuma, kuma shi ake kira da 'yan labai, ko da ba soja ne shi ba, kuma ko da ba ɗan sanda ba ne ba, inda yana da bindiga dole shi dokar shi za a bi. Tunda ni na tabbatar wanda suka saci wannan general ɗin sojan, ni na tabbatar inda ba su da bindiga hannunsu, wallahi ba su isa su tafi da shi ba. Haka ne, kuma ni na tabbatar a duk da suka sace shi, da Allah zai bashi sa'a yanzu ya carab ya riƙe bindigar mutum ɗaya daga cikin wannan 'yan ta'adda, ni na tabbatar in sun kai su 100, wannan general ɗin soja na tabbatar sai ya tarwatsa su, kuma sai ya kwaci kansa, kuma sai ya kwaci iyalansa. Da Allah zai ba shi sa'a ya riƙe bindiga, tunda dama aikinsa ne, ya riga ya santa, ya karance ta tun yana yaro ƙarami har zuwa girmansa. Su kuma mafi yawanci 'yan ta'addan nan, kamar yadda muke gaya muku, su bindigan nan ba karanta ta suka yi ba, su kawai an koya musu harbi da ita ne, ba su da hikiman harbi da bindigan nan, wanda shi kaɗai kamar yadda na gaya muku, wallahi ya karɓi wannan bindigan gaba ɗaya zai iya maganin su. To sai dai tunda an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, to shi yasa kaga ya bi dokar su a yanzu suka tafi da shi daji. Amma inda rabon wahala, mu har yanzu muna sa rai insha Allah wannan janar ɗin soja zai kuɓuta, kuma in ya kuɓuta muna roƙon Allah wayannan 'yan ta'adda da suka kama shi, Allah ya tona musu asiri, duk sauran masu garkuwa da mutane, da wanda suke haɗa baki da su, da wanda suke goyon bayan su, da wanda suke ɗaukar nauyin su, duka Allah ya tona asirin su cikin gaugawa, Allah sa a kama su ba tare da wani ɓata lokaci ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.